Domin yanzu Shehu zai hau wannan mambari da yake a kai, mu ji kuma Shehu da me ya zo mana yau.
A me zai je kulle shi? Da me zai kulle ne?
To, ala ƙara lafiya a Shek Malam Ubala ya Adakawa da Bacirawa radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ji ganyaya da Shek ya haya ba ku ce amin ba.
Amin.
Allah ya gafarta musu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sun haifa mana alkhairi. Allah ya ja kwanansa nan gaba ya shekara 100 da wani abu ma. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kamar yadda aka miƙo mun, ni kuma zan miƙa ciyaman na society, Malam Bala Manya, shi ne zai gabatar da shehi. Security na Shehu kenan. Duk wanda ya zo nan ya hango mai bakin kaya a saman nan shi ne. Yawa, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A matsayina na jagoran tsaro, chairman na society kenan, ƙarƙashin shi a jagorancin Malam Ubala Adakawa da Batirawa radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu a gurguje za mu ba malam ya rufe mana taro da addu'a sakamakon jiki da jini za a je a huta, sannan kuma muna addu'ar Allah ya kai kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya karɓa mana abin da muka yi. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, kowa da kowa muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Eh mana, da haushi ya tafi, sai tafiya yi. Yanzu yana nan yana can yana.
Taka lafiya Adakawa mai ɗumbin sani ɗan baiwa. Wani kafin gangaren Adakawa rimi a dangare kai. An aka ce kai ɗin ƙirjin mura motsawa ke. Ana ƙara lafiya. Annabi Muhammadu.
Allah ƙara lafiya. Allah maimaita Madina. Allah ji ganya. A hau lafiya, sako lafiya shehu.
Salamu alaika ya Rasulallah, amirin zati ya Rasulallah, ya manzan Allah.
Alaika ya Rasulallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين.
Maimaita Madina.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan ya zagayo da mu wannan rana mai albarka, rana mai martaba, rana mai daraja, ranar da aka yi sunan Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ranar farin ciki, ranar da tafi kowace rana a gun mai imani kuma ga masoyin manzon Allah. Saboda haka ni ma ba wani abu zan ce ba. Saboda haka duk wanda ya zo nan Allah ya saka mata alkhairi.
Amin.
Duk wanda ya zo nan Allah ya biya bukatunsa.
Amin.
Duk wanda ya zo man Allah ka faranta masa. Duk wanda ya zo nan Allah ka sada shi da biyan bukatarsa. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam, kuma dukkan abin ki Allah ka tsare shi. To kamar inda na faɗa a gurguje, na sha faɗa maimaita, Annabi Muhammadu annabin duniya ne. Ina yawan faɗa, tunda duniya take bata taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba
Alayhi salatu wassalam. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya, amma da aka zo kan manzon Allah ya tadda duniya jahila da ƙiƙiya, kurma, bebiya, duk duniya ba a cewa la ilaha illallah. Tun tafiya Annabi Isa kan dutsen nan shekara 555, Allah bai aiko da annabi a duniya ba. Duniya ta yi duhu dudim. Allah ya hana kowane annabi ya motsi a duniya shekara 555. Da Allah ya so a tsarkake duniya, a tace ta, a dasa mata la ilaha illallah, sai ya ɗauko Annabi Muhammadu, sai ya aiko da shi duniya. Kuma Maka Allah ya tsare ta, Allah ya ce ba za a haifi wani ɗa a Maka ba. Duk annabawan nan 124,000 ba ɗan Maka a cikinsu. Annabawan nan 313 ba ɗan Maka a cikinsu. Ba a taɓa haihuwa annabi a faɗin Maka ba gaba ɗaya. Kuma hasali ma Maka ba a taɓa aiko mata da wani annabi ba tun da Maka take. To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko Annabi Muhammadu ya fitar da shi a cikin Maka. Kamar kuma inda muka sani, Annabi alaihi salatu wassalam shine jagoran duniya, shine jagoran lahira. Kuma Allah shi ya fara ƙirƙira a taskan la ilaha illallah. Duk wani wanda ka gani bayan manzan Allah yake bi, babba ne, yaro ne, mala'ika ne, annabi ne, yana ƙarƙashin ƙafar Annabi Muhammadu. Wanda yake sama da manzan Allah ɗaya ne tak, shine Allahu, shikenan. Amma an ka cire Allah, kowa yana ƙasan Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. To wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba za mu ga cewar ɗauki wata ‘yar kisa ƙanƙanuwa kuma mai daɗi don mu samu farin ciki da yawan san Annabi alaihi salatu wasalam. Annabi alaihi salatu wasalam ya yi gwagwarmaya da kafiran Maka. Akwai Abu Jahal ibn Hisham, akwai Utubatu ɗan Rabi'atu, akwai Umayyatu ɗan Halfin, akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Shajjaru, akwai Abdullahi bin Kami'a, akwai Ukubat ibn Abi Mu'aidin. A gidansa Annabi akwai Abu Sufyanu, akwai Musailamatul Kazzab, akwai Akadabu ibn Huyay. Wa'annan duk kafirai ne da ba ji ba gani, sun ki karɓar la ilaha illallah. Amma da Annabi ya zo, wayannan kafirai gaba ɗaya suka yi gungu, suka zo ƙofar gidan Abu Ɗalib, suka ce ba kowa suke nema ba, gun manzo Allah suka zo. Annabi ya fito, Abu Ɗalib ya ce wa'annan ka san su? Ya ce ya Amina, na san su, wannan wane ne dan wane, wannan wane, duk ya lissafa su. To wajen ka suka zo. Sai suka ce masa, kana yawan gaya mana wani karatu, kana cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, kana cewa sama da ƙasa ta Allah ne, haka ne? Manzo Allah ce gaskiya ne, sama da ƙasa na Allah ne, abin da ke cikin sama da ƙasa da abin da ke sama da ƙasa duk na Allah ne. Kaga ya ba su amsa cikakkiya. Wannan ta sa wa'annan kafirai sai suka ce to tunda Annabi ya ce sama da ƙasa ta Allah ne, suna so su bincike shi, su tambaye shi, su tabbatar da shin da gaske ike saman ta Allah ce ko ba ta Allah ba ce, kuma duniyar ta Allah ce ko ba ta Allah ba ce. Ana nan rannan suna gangaren kwarin Abu Ɗahi, sai ga Annabi Muhammad ya to. Suka ce yawwa, ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, wannan maganar da muka gaya ma yau gashi mun same ka a daji. Tunda ka ce sama da ƙasa na Allah ne, kalli sama. Annabi ya haka ice na kalle ta. Kalli ƙasa, i kalli ƙasa. Suka ce to in dai Allah gaskiya ne, ka ce kuma sama tasa ce, ka ce Allah ya mana ruwa ba tsawa, ba hadari, ba walƙiya, ba iska, ba girgije, in dai mun ga ruwan ya zubo zu, to mun san sama ta Allah ce. Sai Annabi ce ai an gama, Allah zai yi wannan abun da kuka ce ai Allahu zai yi, amma ku bari Jibrilu ya zo. In Jibrilu ya zo ni kuma zan tambaye shi. Idan na tambayi mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam, abin da ya ce da ni haka za yi. Suka ce ba inda za ka je. Abajali ce na rantse da Lata da Uzza da Hubal, ba za ka bar nan ba sai Allah ya mana ruwan. In bai ruwan ba to shi dama ba Allahn sama ba ne da ƙasa. Ana cikin irin wannan, Annabi ya ce ku tsaya Jibrilu ya zo, sun ƙi. Can sai aka ji a kusa da fiskar manzan Allah, sai aka ji Jibril ne ya sauko kusa da fiskar Annabi Muhammadu. Ya ce masa Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, Allah yana gaida kai. Bayan haka Allah ya ce a gaya maka sama za ta yi ruwan ba haddari, ba girgije, ba iska, ba tsawa, ba walƙiya. Allah zai yi ruwan yadda suke so, amma ka gaya mutanen Makka duk wanda bai zo ƙofar gidanka ba sai Allah ya hallakar da shi. Manzo Allah ya ce to Aba Jahal, kun jawo ta kuma ta taho, lalle lalle Allah ya ce za a yi ruwan, amma idan fa Allah ya yi wannan ruwa mutuƙar ba a zo ƙofar gida ba za a hallaka. Sai Aba Jahal ce lalle ko za a hallaka, ba inda za mu daga nan, ba inda za mu je, sai dai a hallaka din, duk hallaka da za a sai dai a hallaka. Ba shi kenan ba, sai manzo Allah ce to shi kenan, tun da Allah zai ruwan ne zai tafi. Suka ce ai ba za ka to sai an fara ruwan. Can jim kaɗan sai ga ɗan ruwa yab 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 yab. Sai Aba Jahal ce don wannan ai mu ba wannan muka ce ba, ruwa muke so sosai. Manzo Allah ce za a yi ruwan ai. Kan ya rufe bakin sai ga ruwa kwal kwal tas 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 tas. Ruwa fa ba haddari, ba tsawa, ba walƙiya, ba iska. Ruwa ikai ruwa. Annabi ce to ni na tafi, je ƙofar gida. Ya kira Abubakar Siddiqu da Umar bin Khattab da Usman bin Affana da Sa'adu ibn Abi Waqas da Abdurrahman bin Aufin da Abu Dala da Akaramal Ajalani, ya tara su a nan ƙofar gidansa. Manzo Allah ina zaune ana ruwa, ruwan ko ɗaya bai taɓa tabarman manzan Allah ba, bai taɓa tabarman wanda suke tare da manzan Allah ba. Can kuma ruwa ya kama su iya nan. Sai Utubatu ɗan Rabi'a ce da Aba Jahal, ka san fa mutumin tun da ya ce za a hallaka, in ba je gidansa ba za a hallaka. Kan mu daka ta tasa, mu je kawai in ruwan ya fice ayar rigimar da za a yi. Kaga ƙarya suke yi kenan. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Allah subhanahu wata'ala wannan ruwa da ake yin sa, sai ga Utubatu ɗan Rabi'a da su Umayyatu ɗan Harfin, Walid ibn Mugina, sai ga su kankace me sun cika wannan waje. Wanda bai to ba, Asi ɗan Wa'ili, Abaja al-Shajjaru, Asi ɗan Wa'ili al-Shajjaru yaransa ne. Ruwa ikai ruwa can, sai ruwa ya zo iya nan na Aba Jahal. Sai Asi ɗan Wa'ili ce ya shugaba, kar fa a daka ta tasa, in ba a je ba tun da ya ce za a hallaka, ka san mun san baya ƙarya fa, hallaka za a yi. Sai ce to abin da za a yi, kai ka riƙe hannuwa na dama, kai ka riƙe na, ku rinka jana da ƙyar ku kai ni ƙofar gidansa, isan ba zuwa ne ba jawo ni kuka yi. Eh, kaji eh ka ji wata dabara, wai dabara za a yi a nan. To ƙarshen mu'amala haka aka yi. Annabi yana zaune, yana tsaye zaune, sai ga Abajal yaransa fa, yaransa ne, bayansa ne ma, sun shaƙo hannunsa suna jansa yana dagewa. Sai Utuba ce wannan fa shiri ne, ya za a yi bawan kai shaƙo kai to da kai, ka san ba zai ba. Da aka zo aka kewaye annabi sai ya miƙe, yace kowa ya zo. Abajal ishakunu yace ka ga ba dan kai muka ku gaya ma jawo ni kuka yi, suka ce ai jawo shi muka yi. Eh, wai jawo shi suka yi, nan ko ba jawo shi aka yi ba, da kansa izo tun da jagora ne. Ƙarshen dai ma'amala Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, sai Abu Ɗalib ya fito daga gida, ice idan ba a janye ruwan nan ba za a hallaka, kar a dakata wa'annan, kar ka dakata tasu, in ka dakata tasu mutanen Makka za su hallaka. Sai annabi koma buɗe haka, ice ya rabbi, zai addu'a akan Allah ya janye ruwan. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce kai shuru da bakinka, Allah ya tsaro wannan ruwan sai an yi kwana 40 ana yin sa ba kakkautawa. Sai manzo Allah ce amina Abu Talib, kaji Allah ya ce wannan ruwan tunda ruwa ne da suka roƙa na azaba sai an kwana 40 ana ba kakkautawa. Sai Abu Jahal ji, Utubati ya ji, Utubar ce Abu Jahal ka kashe mu, wayo Allah. Wai kuma kuka zai yi anan. Sai Abu Talib ya ce sanda kana ƙarami mun ɗauke ka mun ɗora ka dutsen Abaka Baisin, mun ce Allah don wannan ka bamu ruwa, Allah ya bamu ruwa. Da ruwa ya yawa muka ce Allah don wannan ka sauƙaƙa ruwan, Allah ya sauƙaƙa ruwan. To kai tawassali da kanka da kanka a gun Allah ka ce ikalle ka kai ikalle mu ya sauƙaƙa mana. Ka ji matsayin Annabi Muhammadu. Manzo Allah haka ya ce Allah ka a kalli kowa, ni za a kallata. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce ya kalle ka, me kake so ai? So nake a sassauta ruwa. Allah ya ce bai ruwan umarni zai bi ka kamar inda zai bi mu, ba zai saba maka ba. Shi sa ka ji an ce Wa diqullaha, haka Qur'ani ya ce. Kaji shi kansa ruwan Allah ya ce yadda zai bi Allah haka zai bi Annabi Muhammad, ko ba zai saba ba. Annabi ya haka da hannunsa sai ruwa ya tsaya cak, ya yi gammo a Maka, ya gammo a Maka, wanda da annabi zai kauce in ruwan ya zubo duk Maka sai ta hallaka. Amma Annabi Muhammad alayhi salatu wasalam sai ya ce ruwa yi nan da izinin Allah, ruwan ya gangara ya tafi. Shukarsu ta lalace, katangu sun faɗi, dabino, ruman, inibi ya lalace. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce kai rahama ne, ka gaya musu wanda ko shuka jiya mutum ya yi, ka ce gobe Allah ya ce a fita a girbe ta saboda kai rahama ne a cikinsu. Wannan katangarsa kuma ta faɗi, Allah zai jefi gidan da bacci a tsakar dare, Allah zai turo mala'iku busa gun za su yi, katangar za ta koma asalin yadda take. Idan dabino aka shuka jiya, Allah ya ce gobe a fita a yanke shi, ya yi kuma ya nuna, ba batun sai ya daɗe ya shekaru, ba wannan batun, saboda mai kai rahama ne a wajen Allah. Manzo Allah ce Amina, kai mutanen Makka bishara, wanda ya shuka alkama ko jiya ne gobe a fita a girbe ta, mai dabino gobe ya tafi ɗiba, haka mai ruman, haka mai inibi. Da aka faɗa sai Abajar ce kaji ko kaji irin ta ko kaji kaji, wai to ni na shuka ta kwana 3 yau, zan fita in ga yadda alkama a kwana 3 za ta fito. Da asuba Abajal i fito, Allah Allah yake gari ya waye, da gari ya sha ileka gonarsa iganta sun kub komai yayi. Sai zo ce ya dan wajen Abdullahi, wai wani abu kake ne a samu irin wannan, ka dan koya mana. Eh, koya kuɗi sosai ai. To shi Annabi Muhammadu rahama ne ga al'umman manzo Allah kenan. Saboda haka mu gode wa Allah da ya bamu wannan rana mai girma mai daraja. Kuma kamar inda aka sani shi manzo Allah ana tafiya da shi a tauhidi ne. Yanzu na tambaye ku, annabi dan wani gari ne?
Maka.
Dan Maka ne ko? A Maka a wace unguwa aka haife shi? Rudam. Sunan unguwar Rudam a cikin Maka, a nan aka haifi manzo Allah. Wace ce ta haife shi? Sai da Amina. Sai da Amina wace ce ta haife ta a Banu Tsurata? Sunanta Barratu. Waye haifa Amina? Sunansa Wahabi. Waye mahaifin manzo Allah? Sai dai Abdullahi. Wace ce ta haifi Abdullahi? Binta. Waye haife shi? Abdulmutallib. Ran yaushe aka haifi annabi? Ranar Litinin. Yaushe aka aiko shi? Litinin. Hijira fa? Litinin. Wafati fa? Litinin. To tun ba Litinin Annabi Muhammad yake. Amma a shari'a za mu ce mun san gidansu dan Maka ne, amma da ka koma tauhidi ya girmi sama ya girmi kasa shi Annabi Muhammad. To kaga ko dole ka san annabi a gobi, ka san shi a tauhidi, ka san shi a shari'a. In ka san shi a shari'a, a tauhidi, a shari'a kawai shine ake yi wannan ai barnas. Mutanen Makka me suka ce? Dan wajen Abdullahi, ka ce mu ba Allah, yaushe aka haife ka ne? Kwanan nan ba aka haife ka a nan gidan. Sai Allah ya ce a'a, je ka gaya musu Jibrilu ga aya Qur'ani, ka ce qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidin. Ka ji matsayin manzo Allah. Ka ce inda ni Allah ina da annabi Muhammad ka san shi, kai ka fara bauta mun tun ba goshin da za a durkusa gaba na ajiye shi, tun ba kungun da za a sunkuya mun, ka hau hijabi kai shekara 70,000 kana bautata. Akwai sa'an manzon Allah? Amma a shari'a za a ce ga gidansu, ga iyaye da kakanni, ko ba haka ake cewa ba? To an ka koma shari'a haka ake. Haka yarsa Fadimatu Zahra'u, yar Annabi Muhammad, wacce tun daga kan Hawwa'a Allah bai kirkiri mace ba, yar annabi ce, babar annabi ce, matar annabi ce. A duniya Allah bai kirkiri irin Fadima ba, yar manzon Allah, ba a yi irin ta ba a da, bare kuma kai kuma ka daura a duniya. Can da mala'iku aka tara aka daura aurenta, aure bi ba aka yi mata, Allah ya yi, Annabi Muhammad ya yi. Akwai yadda aka yi wannan? Babu. Shi sa ita Fadima in za ka so ta zalla ka so ta, ba ruwanka da cewa wa'incan kaza, a'a, kawai yar Annabi Muhammad ce. In za ka so ta ka so ta matsayinta ta tsokar annabi. Tunda annabi me ya ce? Hannunta ya riko haka, ice man arafa hazihi faqad arifaha wa man lam ya'rifaha fa hiya Fadimatu bintu Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi wa hiya qalbi Wa hiya ruhi wa hiya jasadi wa hiya bid'atun minni, man azaha faqad azani, wa man azani faqad azalla, wa man azalla fa ma'awahu an-nar yawmal qiyamati. Kaga kenan in zaka so ta, ka so ta dan jinin manzon Allah ce, ba ruwanka da wa'ancan. To wa'ancan sai sana ka zo ba da mata zarau kake karkasa ido. Allah in zaka so ba da ba ka so ta zalla, tsokar annabi ce. Allah ya samu dace. Za mu yi addu'a, duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatarsa. Duk wanda ya zo nan. Na? Eh. To Allah ya saka da alheri. To duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Duk taron da aka yi, aka yi tawassuli da kadarin Annabi Muhammadu. Dan Qur'ani Musa ya ce da mu, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah wa law annahum iz zallamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfarahum rasula lawajullaha tawwaban. Haka Qur'ani ya ce. Wai zuwa suka roƙi Allah, suka ce, a ai kai ya Muhammad, tunda mun roƙi Allah ya gafarta mana, ba sai mun biyo ta kanka ba. Allah ya ce a a a a, ba haka ba ne karatun. Ice lokacin da suka sabe ni da sun zo gabanka, da gajiya, alhamdulillah, Allah saka, Allah saka, Allah saka. Da sun zo gabanka sun yi istighfari, bayan sun istighfari sai ka sa baki ka ce Allah a kalle na ai musu afuwa. Shikenan magana ta kare, magana ta kare. Akwai ban ba ko ta kisa karama don ku gane tawassuli da Annabi Muhammadu shine jari. In baka sa Annabi a cikin sha'aninka ba, kaya asara a duniya, kaya asara a lahira. Dole sai ka sa shi a ciki, saboda jagora ne a wajen Allah shi manzo Allah. Wani mutum ne da ɗansa, kullum sai ɗansa ya ce, baba ka zo mu je ka ga manzon Allah. Baba ka rabu da gona, kullum kai gona. Sai ya ce yaro abinci fa. Sai ya ce baba annabi fa. Eh, kaga an samu rashin fahimta ko? To uba ne shi. Ana nan ana nan nan sai manzo Allah ya gangaro ta gonar. Sai ya ce malam ya ake kana kallon gona ta, ko za ka yi mun ban ruwa in ba kuɗi? Annabi ce zo ka ban kuɗin ba ma ban ruwa. Annabi ya shigo sai ya ce ina za a ba da ruwan? Ice wannan gonar nake so a jiga mun. Annabi da ya dirme gogon su ɗaya ya ɗauko shi. Ya ce wannan gonar ce. Annabi kalli tsawonta da faɗinta, da ya zuba ruwan sai mutum ya ga ruwan kawai kurɗa kurɗa yake shiga, ike shiga, ike shiga, ike. Gona ta jike jagab. Sai kalli annabi ce wannan nan ka iya ba da ruwa wallahi. Ya ɗebo inibi bai annabi ce to ga wata ɗaya can ita ma ko za a bata. Ai ya ga masa wannan ya ji daɗi. Sai ce to a je a bai waccan. Sai ya ɗauko ɗan can nasa, sai ya hango babansa da annabi, dama uban bai san annabi ba. Sai ɗan yi tuwo a guje. Annabi ya zura guga zai ɗebo ruwa, sai guga ya faɗa. Sai mutum ce kai ka faɗa min guga na a rijiya. Sai haka da hannunsa zai mari annabi. Dan can yi tuwo a guje a guje, yana kai hannu ɗan sai ya sa haka a tsakanin kuncin annabi da hannun baban, ya kare isa mu fuska uban ji kake go. Ce ba na ce ma ka zo nuna wannan shine Annabi Muhammadu. Wallahi wannan haka din da kai Allah ba zai ƙyale ka ba, sai ya dangwala ka a cikin wutar jahannama. Har hannunka ya daga ikalli wannan fuskar, fuskar da Allah ya ta yake kallo ya ƙyale duniya, har kai haka, har yi haka da idansa, kai asara baba. Kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Ice ni din ko da ya daga hannun sai ya kwada ma ɗaya fuskar. Annabi ce ya ƙyale shi, ya haƙuri, ai bai shi na bai ce ya Rasulullah ai haƙuri, ya Rasulullah bai sani ba, jahili ne.
Ya san annabi ai ya
Ai babansa ne shi, kuma yana ganin ina so ya karɓi babansa ne a gun annabi. Ƙarshen mu'amala uban ya durƙusa gu ɗaya, da annabi ya tafi sai ya ce baba, ya ce kaga mafita ɗaya tak, wallahi in ɗauko gatari in datsa hannun nan naka iya nan, a sa shi a leda mu tafi gun Annabi Muhammadu, mu ce roƙi Allah ya ma afuwa, wannan hannun da ka yaka wallahi in ba a gutsire shi ba Allah ba zai ƙyale ka ba. To ɗana ya zan datsa? Na ce ni zan datse ma. A kan wannan ce ƙwarai kuwa datse shi zan hannunka. Sai ya kira wasu mutane ce da Allah ku riƙe mun baba.
Baba yana hannu bai ce baba ka bari in nemo ma aljanna, wallahi sai ka cuta in ba a yi wannan aikin ba. Aka riƙe ya datse ma hannu, ya ɗau hannu ya sa a jakan leda ya ce zo mu tafi fadar Annabi Muhammadu. Suka je gun Annabi, suna zuwa sai Annabi ga wannan da dungulmi haka, ga hannu a leda irin algararan nan. Sai an gaisa, sai ce ya Rasulullah ka gane? Ce na gane ku. Ya Rasulullah wannan babana ne wanne ya wannan ta'adin ya wannan barnas. Ya Rasulullah ai masa afuwa. Ce to ina hannun nasa? Sai ce ai ya Rasulullahi wannan abun da ya sai na ga in ba datsa hannun nan ba wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Sai Annabi ce a'a haka akai, to ka hannun. Annabi karɓo hannun har ya dan kumbura haka da ƙasa jiki, Annabi ya karkaɗe ƙasar, ya karkaɗe, ya ce ka dungulmu hannun, ya karɓa sai karau kikiu kikir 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 kikir. Likitan likitoci kenan, dukuturu Annabi Muhammad. Sai ce jijjiga hannun, ya jijjiga, ya jijjiga, ya ce to wannan hannun naka sai ya fi ɗayan ƙarfi, ko ba alamar ɗinki, ba alama inda aka ɗinka. Sai Annabi ce Allah wannan mutum da ya haka Allah ya masa afuwa. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce kana da haƙi a kanka, Allah yana da haƙi a kanka. Tun da ya haka Allah ya yi alkawarin sai ya sa shi a wuta shekara 7. Shekara 7, sakan ɗaya a wuta daidai yake da sakan 1000 na duniya. Haka minti ɗaya minti 1000 ne, awa ɗaya awa 1000, kwana ɗaya kwana 1000, sati ɗaya sati 1000, wata ɗaya wata 1000, shekara ɗaya shekara 1000. Yaya a fita kuwa da daɗi kuma irin shekarun lahira. To ƙarshen dai ma'amala wannan mutum izo irke kafar Annabi, ɗansa ya riƙe kafa ya ce ya Rasulullahi a duba mu a yi mana afuwa, a bi Allah haƙuri. Shi ma Annabi haka ya ce Allah kai aka yi wa ba ne aka yi wa ba. Ka san za ka ji mawaƙa suna cewa idan Allah aka yi wa Annabi kaza sai ce ai ba Annabi aka yi wa ba ne aka yi wa. Shi sa wata aya ta Qur'ani mai Allah ya ce wallahu wa rasuluhu a haqqun, sai ya ce ayyaraduhu in kanu mu'minina. Sai aka ce to da Allah yake ko da Annabi Muhammadu? A to haka Allah ya ce wallahu wa rasuluhu a haqqun, sai ya ce ayyaraduhu, sai ya sa lamirin mutum ɗaya ya dangana munasabar Allah sai ya zama kansa, sai ya ce ayyaraduhu in kanu mu'minina. Allah da manzo gaskiya ne. Sai Allah ce to ku yarda da ɗaya a cikin mu. Wa za ka yarda da shi kai? Eh, wa za ka ɗauka? An ce ka ɗauka Annabi Muhammadu za ka ɗauka, shi ne ka gano Allah. In ka ce Allah ayya ka faɗi, wallahi ka faɗi. Annabi za ka cafa sai ka gano Allah, shi kenan magana ta ƙare. To wannan ta za ƙarshen mu'amala Allah ya ce na san da yamin haka Allah ka yi wa Allah ai afuwa, kai afuwun ne kuma gafurin ne kuma rahimun ne kuma ra'ufun ne, Allah ya masa afuwa. Jibrilu zai ce ai lokacin da ya haka la ilaha illallah, sai da al'arshin Allah ta motsa da yau manzon Allah haka. Bai fa marin ba, da ya marin ya za a yi bala'i bai sauka ba. Kisa kake ganin har yanzu duk irin wannan maganganu da ake yi ba dan masoya Annabi Muhammadu ba da an ɗanɗana da an sha wahala. To wannan san da al'umma take wa Annabi wallahi shi ke belin mu. In bala'in ya to sai Allah ya kalli masoya Annabi sai ya ce wa'annan masoya ne saboda ku na kyala abu. Eh, to ai haka ne yanzu da mata da maza sun rikide da san Annabi. To tunda kuwa haka ta faru Allah zai mana afuwa, Allah zai mana gafara. Amma da barnar da muke da ta'adin da muke ai da tunin karatu ya sha bamban. To ƙarshe manzo Allah sai ce Allah a duba na, a duba na, a duba na, ai masa afuwa. An yi awa ɗaya Annabi yana wannan maganar sannan Jibril ya zo. Mara aikin Allah ka bashi, Allah kowa nan a cika shi da rafa rafa dan aiwa Annabi Muhammadu hidima ko ka san sai da kuɗi za a yi hidima. Allah ka aiko da rafa rafa da hanyar rafa rafa a samu jin daɗi da kwanciyar hankali. Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Duk musifu da suke faruwa Allah ka ka mana ɗauki. Alfarman manzo Allah, Allah ka sa mun dace. Alfarman manzo Allah, jihar mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Jihohi duka Allah ka ba da zaman lafiya. Wannan zaɓe.
Da ya tunkaro za a yi, duk wanda zai kyautata mana Allah ka bashi, Allah ka bashi, Allah ka bashi, Allah ka sa mun dace. Allahumma ya da'imul baqa'i, ya sami'u du'a'i, ya wasi al'abai, ya arhama du'afai, ya rafi'a sama'i, ya sari aljaza'i, ya azima sana'i, ya qadima sama'i, ya kathirul wafa'i, ya latif lima sha'u, ya mahmudu, ya ma'abudu, ya mashakuru, ya mazakuru, ya ma'arufu, ya miyassaru, ya azizu, ya rahimu. Duk wanne yake nan Allah ka faranta masa, duk wanne yake nan Allah ka biya bukatunsa, Allah ka sa ya dace, Allah ka kaddara musu ganin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Ba ku addu'a ta ganin Annabi Muhammadu a daren yau, kowa ya kwanta da niyyar ganin manzo Allah. Idan ka tashi kana son ganin manzo Allah, to akwai 'yan matsaloli guda biyar. In baka magana da wani, ka je ku shirya. In baka ganin darajar iyayenka, ga darajarsu. Wanda ya saba iyayensa baya ganin Annabi. Wanda yake gaba da musulmi baya ganin Annabi. Shi sa sai ke ta addu'a ka je shimfiɗar ƙarshe ma ka yi mafarki da kunkuru. Allah to ka saki hanyar ai. Shi addini dan tsari ne ko? Addini nizami ne da shi. I zamanto kuma dan abin da za a rinka kawo baki na halal ne. Yan rigar da za a kwanta a gaman Allah ta halacce, amma duk an yi dakuma dakuma kaga ba zai yi ba. Saboda haka an kai wannan ka je shimfiɗa ka za a kwanta, sai kai alwala kai sallah raka'a biyu. Raka'a farko kul huwallahu 15, raka'a ta biyu kul huwallahu 15, ga 15 ga 15, 30. Sai ka zauna kai tayya kai sallama, sai kalli alƙibla, sai kai haka ka ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qaddu. In ba za ka iya ba, ka ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammadin wa sallim. Kaga wannan ta fi sauƙi ko? Sai ka tofa kafa bakwai a wannan tafin hannun naka, kafa bakwai a wannan hannun, kafa uku a bayan hannu, kafa uku a bayan hannu. Sai ka ɗau wannan hannun na dama sai ka ɗora kuncin hagu, hannun hagu a kuncin hagu. Sai ka ce Allah dan tsarkin salatin da kake wa Annabi Muhammadu, Allah ka nuna fiskar manzan Allah, kuma an ka nuna shi Allah ka yadda umman magana, Allah ka yadda ban amsa. Sai ka rintsa ido sai ka kwanta da dama. In dai kai bacci wallahi da ikon Allah minti 2 fa yau sai ka ga fiskar manzan Allah. To kana ganin Annabi kakka roki komai, ka ce Allah aljanna nake so a bani, ya Rasulullah aljanna kawai zaka ba. Kar ka sake ka roki wani ba aljanna ba. To ga masu aljanna, mai ba da aljanna Annabi Muhammadu a Madina in ya zauna rabon aljanna yake kamar kosai da yara. To kai ka gan shi ba za ka samu aljanna ba? Ya Rasulullah aljanna za ka ban, da ya ce an baka sai ka ce to ya Rasulullah akwai uwata tsohuwata tana nan, ya Rasulullah a bata. Da ya ce an bata ka ce to akwai tsohon. Ba sai an roƙo wa uwa ake roƙo wa uba ko? Ana bayarwa to shikenan. In kana da mace ka roƙo wa matarka, wallahi ka ƙyale ta. Ka san dalili? Idan ka roƙan mata aljanna Allah ya bata, duk gashin kumar da za ta yi ma sai ta shiga aljanna. Sai ka ce ke kuma Annabi ya ce aljanna ki tana ƙarƙashin kafata, ke kuma zo in baki. Ba shi kenan ba? Yawwa. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
To yan uwa, insha Allah 27 ga watan gobe, watan Rabi'u Sani kenan, shi yake gabatar da maulidinsa a nan zawiya da take wannan Bacirawa, wato layin gidan mai unguwar Bacirawa ɓangaren gabas. Insha Allah in ka bi layin tsamiya har can insha Allah. Na'am. To ga wani yaro ana cigiyarsa, an ce dan tsallake ne, gashi nan inda mai shi sai ya zuro ido ya gano ko wanda ya san shi.
To wannan yaron da ake ɗagawa bata yayi da Allah, idan a ahalinsa suna kusa to da Allah sai su halarto kafin a nan da kayayyaki. Kuma alhamdulillahi wannan zawiya ta mai albarka, zawiya ta Sayyidina Anam, wannan zama da aka fara bana ana sanar da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga makarantu zuwa sha'irai an fara kenan insha Allah ta'ala. Shine masomi za mu ga.
Insha Allah duk shekara nan ne ma da shi a nan zai zo mi dandazo insha Allah ta'ala. Masu annabi sallallahu alaihi wasallam sai a tanadi a fara ajiya tun daga yau har zuwa shekara mai zuwa. Allah ya cika ka da annabi, Allah ya faranta, Allah ya riko da hannaye, Allah ya kare gaba da baya, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina yan society na ce man KTA, Allah ya faranta. To alhamdulillah, muna godiya ga na maka a bisa wannan sauti da aka ji, insha Allah daga kamfaninsa ne aka ji shi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya riko da hannayensa, Allah kuma ya kara tariki a kuma nan Allah ƙara lafiya. Allah ya saka da alkhairi, shi a sauka lafiya, Allah maimaita mana alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ko ta ɓata ne? Ko kin ɓata ne? Ko ɓata kika yi? A ko ɓata kika yi? Kin san gida daga nan? Kadda yake ɓata, mu tafi neman ki yanzu. Ke ma a cike ki. Ai sai ku dan buɗa ku gaisa. Shi ne.
Muje ku muje.
Ka zo ne? Ka zo ne ai mun tafi tare za mu shiga lungu ba. Za ga mutane an to za shiga lungu. Wallahi. An biyo gefen ki. Ka san wajen ne? Cikin gidan man azuman. Cikin gidan man azuman ne ai, can ƙasan layi. Jikin man azuman ba. Sani Buƙata ko can ƙasa ne. Saboda in ba ta gyara da Allah. Gyara. Gyara kai. Gyara da Allah. Gyara, gyara.
Haka ko haka.
Salamu alaikum.
Ok, nan za a bi yawa. Fada, fada, fada. Fada, fada. Hello? Eh, mun shigo lungu ba lungu gidan ba. Ai ka biyo lungu kawai. Ka ce kai sauri fa. Sai kai sauri idan ina da ƙofar gida ni addu'a gida zai shiga. Na? A saman ne. Eh, a wani abu ne wani ko sama a sama. Kaga layin da muka biyo kenan. Kaga layin da muka biyo kenan. An kusa zuwa gidan. To, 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 a gyara. A gyara ka harbe. To, gyara ka kuma. Ai gyara. Kaga za ka harbe ni ko? Ai fada ka fito tangararren fada. Ai ka bayyana. Tsare ƙofa. Wait, wait.
La la la.
Wait.